To, assalamu alaikum, Alhaji Bello, barka da dare, na gaji. Yanzu nake dan bibiya sai na ji magana mai matuƙar muhimmanci, wanda wannan magana ce gaskiya ba a bar a wuce a ji ta a wuce ba. Lallai akwai buƙatan a yi ma ƙarin haske a wannan gurin, kamar yadda kace dan uwa tambaye ka, kuma shi wanda ya tambaye ka din yana da gaskiya, kuma daga jinsa mutum ne mai hankali, mai nutsuwa, wanda ya san me yake, kuma wanda yake son a har kullum ya zama ya bi tafarki madaidaici domin rabauta ranar gobe kiyama. To, alhamdulillah, mu ma da akan wannan layin muke. Ina gaskiya daga cikin dalilin da ya sa ma na ga na ce a cikin tsarin na 52, saboda akwai abubuwa da yawa wanda a ilimance za ka 52 sun dan kaucewa abubuwa da yawa na haramun a online. Sun ƙoƙari matuƙa ga gaskiya wajen kakkauce abubuwa da yawa na haramci a online, ta inda za ka samu cewa kusan abu na farko dai, abin da musulunci ya haramta, a ce za ka samu kaza daidai kaza, kuma ya zama ana baka kaza ɗin duk wata. Aka 52 za ka samu cewa to su ba wanda ya ce maka exactly a kwana kaza za ka samu kaza a 52. An kauce wannan. So sai dai kawai za a ce za ka iya samun watakila kaza ko kaza ko kaza. To saboda haka kaga nan gurin an dan kauce wa abin da aka haramta cewa a ƙayyade a ce za a baka kaza kullum ko duk wata ko kaza kaza. A nan gurin za ka samu cewa 52 an kauce wa wannan matsalar. A sannan kuma magana da yake cewa ko wani ta'amali da giya ko wani abu ko kaza ko kaza robot din yana yi, to wannan ma gaskiya iya binciken da muka yi na kwakwaf ba mu gano cewa robot ɗin 52 yana ta'amali da wani abu na haramun ba. Gaskiya ba mu gano wannan ba, amma mun gano hanyoyin da ake samu kuɗin waɗanda robot ɗin yake bayarwa, mutane suke iya cin riba da su, waɗanda suke musamman na ƙasa ƙasa. Akwai waɗanda su ba riba suke ci da kamfanin ba fa, a kullum su kamfanin ne yake cin riba da su. Ka gane? Kamar ire-iren mu misali, ka gani kamar yanzu misali irin ni kamfanin 52 ba riba nake ci da shi ba, shi yake cin riba da ni da ire-ire na, wanda ina da community da mutanen da nake kawowa a kuɗi na ake ɗiba, aiki na ake ɗiba, ake riga ake bana ƙasa da ni. Saboda asalin tsarin an gina shi ne akan taimakekeniya. Idan ka shiga dashboard ɗinka na 52, idan ka mai da shi yaren Hausa, za ka ga cewa za ka ga an ce dan Allah ku taimaki juna. To 52 ɗin an ce is a community of helping each others. Ka gane? Wato guri ne na taimakekeniya, taimakon juna. To shi yasa aka ce 52 is a community of givers and receivers. Wani gungun taron mutane ne wanda da masu bayarwa da masu karɓa. Haka aka tsara abin. Shi yasa aka ce is a helping each other, taimakon juna ne. To ta ina ake taimakon juna shine idan ka zo kai jona a 52 baka da ko mutum ɗaya, to kana cin arzikin masu kawo mutane ne akai akai, a cikin su ake tatsa, kai ma ake sama, ake sama, ake sama, har kake samu abin da kake samu. Zaka samu wanda shi kuma yana iya kawo mutane over, shi kuma a jikin shi za a bashi wani kasan, a hana shi wani kasan. To idan aka hana shi wani kasan, sai a ce ba za a ce shi yayi asara ba, sai a ce ya bayar, saboda an kaddara abin a matsayin cewa taimakon juna ne. Kaga ka bayar, kai kuma da ka samu kana zaune, sai a ce kai kuma ka samu, sai a ce giving and receiving, mai bayarwa da mai karɓa. To shi wannan robot din aikin da yake yi shine wajen tattaro waɗannan kuɗaɗen a hannun waɗanda za a baka. Idan ka zo kai funding, ka tura order ɗinka, robot zai ɗau kuɗinka, zai shiga community ɗin. Su ne kasuwar duniya ce kasuwan 52. Kamar yadda kasancewa in muka ɗauki ɓangaren cryptocurrency ko ai yan cryptocurrency dukkanin su suna cinikayya ne da iya cryptocurrency. Dan crypto in ya sai da wannan coin din, zai sai wannan coin din, ko ka sai da dala ka ta crypto, ka sai coin din crypto. So dai a duniya isu isu suke kasuwancin su. Eh, sun ga dama su ɗauka su canza su mai da shi kuɗin kowace ƙasa, misali naira. To hakan wa 52 muke cinikayya tsakanin mu. In mun ga dama ɗauki kuɗin mu zuro mu canza mai da shi kuɗin ƙasar da duk muke so, ko naira ko wani abu. Saboda shi aka kira dalan 52 da point. Ka gane point? Shi za ka ga cewa su kamfanin 52 suna kiran abin da point. So wannan point din da shi muke cinikayya, ka siya abun wannan, wannan ya siya a gurinka, ko ka ba wannan, wannan ya karɓa a gurinka. Idan ka tashi kana iya ka siyar da karan kanka wa mutane, ko kuma kamfani ya siya a gurinka. Idan ta yaya ka siyar da mutane? Ta hanyar idan ka zo mutum ya ba haƙuri, kai masa activation, kaga ka siyar da point ɗinka a gurin shi, ya ba haƙuri, ka ci halal malaka dama naka ne, kuma shi ma an bashi ID da password ɗinsa. Hanya ta biyu kuma, idan mutum na buƙatar ya funding, shi ma kana aika tattara ka siya masa, ku ciniki kai da shi, ka zaka iya sayar mai a farashin dala, zaka ƙara kuɗi, zaka kuma kai mai ragi a wanda kai kake da shi, haƙƙin ka ne, kana da right ka bashi price ɗin yadda kake so ka yi, yadda kake so ka sayar, ta yadda ba zai cutar da kai ba, kuma hakan ba zai cutar da kamfani ba. Ka gane? So kaga ana cinikayya kenan wuzun ku mutanen cikin kamfanin ne na 52. Ka gane? Sannan hanyoyin da kuɗaɗe suke shigowa wanda roba yake ɗauka ake ba mutane shine, na farko akwai membership fee. Kowane member idan zai shiga 52, kai ma na san maka wannan magana, zaka biya dala 21. In aka biya dala 21 nan aka maka activation, to shikenan wannan kuɗin naka riga an same su, kamar ka ba da kamfani gudunmawa ne. Abu na biyu, bayan shekara kuma ana renew, zaka sake biya. Duk kowane member duk shekara yana biyan wannan kuɗin. Sannan kuma abu na uku, ana upgrading membobi. Wani za a kai shi level ɗin U20 zai biya dala 40, wani za a kai shi level ɗin U30 zai biya dala 80, wani za a kai shi level ɗin U40 zai biya dala 160, wani za a kai shi level ɗin U50 zai biya dala 320. Akwai wanda zai iya biyan ma dala 600, har da mai dala 1,000. Duka membobin ciki ne suke biyan kamfani wannan kuɗin. Kamfani yake samun wannan kuɗin, shi kuma yake karɓa, yake Robot yake ɗauka yake rarraba wa mutane wannan kuɗi. Idan kamfani ya caza a gurin manya-manya na sama, ake zo ake bawa na ƙasa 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 marasa ƙarfi. Ka fahimta? Sai kuma akwai penalty charge. Idan mutum ya zo booking robot bai da kuɗi, za a caji shi $5. Shi ma adadin $5, adadin mutanen da suke, adadin yadda kamfani zai caji kuɗi a hannun mutane kenan. Sannan akwai irin dokoki da kamfani yake iya sawa, wanda idan ka kai ta dokan nan, za a caje ka kuɗin wannan dokar. Shi ma za a caje ka. Idan kaman ka manta ID da password ɗinka, idan kai forgot password, za a caje ka wani kuɗi. Idan ka tura kamfani ba ka manta email ɗinka da number wayanka da komai naka, in kamfani ya maka ya nemo maka, za ka biya $5. $5 shi ma ake biya. Akwai hanyoyin da ba zan iya kasu lokaci guda ba yanzu, suna nan sun kai kusan guda 10. Akwai su a rubuce da a baya na yi su, wanda inda ake tattara kuɗaɗen da ake samu a 5TU, waɗanda kuma na gaske ne, live ne. Saboda ko yau idan aka sauke maka oda an kana ciki, za ka samu cewa odan da kai da wani mutum kai dan 5TU a wata duniya, da za ka ɗauki ai ka je gurin order history ɗin ka gani, za ka samu cewa ga mutumin da kai order shi, ga ID ɗinsa, kai ma ga naka, ga abin da aka caza a gurin, ga kuma abin da shi ya baka. Wataƙila shi ɗin babba ne, ya yi odoji da yawa, sai kasance an baka riba a wata, shi kuma an bashi faɗuwa a wata. Kamar misali, aka ce zan yi oda guda 20, sai a ce a guda 20 ɗin nan zan iya cin riba a guda 15, sai in faɗi a biyar. Kaga duka dai ai oda 15, ai na ci riba a biyan, na faɗi. To waccan faɗuwar ta da ne, sai a ce ita kuma ba faɗuwa ne ba, waɗanda suka ci riba da ni su kuma na ba su, saboda an kaddara abin a fahimta mai keke ne. Shi yasa a ciki shi ba a asara. Ko da baka samu ba, sai a ce bayarwa kai, ma'ana taimaka kai ka bayar, kai ba asara kai ba. Kai ma ko da ka samu, sai a ce ba wai winning kai profit ka ce ba, a baka akai, saboda it's a community of giving and receiving, taimakon juna, haka aka gina abin. To amma ya danganta da yadda kuma su mutane za su fuskanci abin, ka gane? Su kalli abin a matsayin ƙarya, su kalli abin a matsayin yaudara, su kalli abin a matsayin waye, duka dai haka. Amma dai mu a matsayin mu na musulmai, abin da mu aka kallafa mana shine aiki da zahiri. Abin da ya bayyana a gare ka na zahiri aka ce maka kaza, da shi zaka yi aiki. Abin da yake a ɓoye sai dai ka bawa Allah. To mu da zahirin muke amfani, abin da ya tabbata muka na zahiri a cikin sa din, to ba mu ga haramci ba, shi yasa muke yi. Ko muke fatan idan da kuskure a ciki ma, Allah ya yafe mana sauran. Kuma muna fatan Allah ta'ala ya ƙara ba su kaifin basira, wannan mutanen su ƙara daidaita abin ne, ƙara daidai da musulunci. Domin gaskiya a halin yanzu iya wannan lissafin na da ne maka, to ka bi shi ɗaya bayan ɗaya ka saurara, kai kuma ya rage naka. Ni ba halatta maka ne ba, ba kuma haramta maka ne ba, amma dai wannan shine abin da ake a 5TU. Idan ka ga ya halatta, kai join. In ka ga haramun ne, sai ka bari. Allah ya haɗa ka da abin da ka fi gamsu a ranka ya halatta, ko kuma ka kai wa duk mai fatawa da maka fatawa, ka ce ga abin da ake yi nan a cikin tsarin gaba ɗaya gashi nan, sai ka samu fatawa da za a baka, halal ko haram. In Allah ya sa ka samu, mu ma muna bara. In Allah ya sa ka samu wanda ya baka fatawa ta haramci ko haramci, to duk dai muna barin maka, ba mu da da za mu je wata mu iya karuwa da wani abin da za mu gamsu a ciki, ko wani halal ko wani haramun. Wannan dai shine gaskiya, saboda halattawa da haramtawa wannan ba layina ba ne ba. Amma da ni musulmi ne, na san abin da yake haramun ne, wanda in na gani na gamsu haramun ne in guda. In kuma ban gamsu haramun ne ba, zan iya sai in yi a karan kaina, amma ba a matsayin jagora wa kowa a matsayin halattawa ba. Wannan da shine abin da sai ina fatan alkhairi.